Yo, it's a spin.
Yawa jama'a, muna so da Allah ku ba mu haɗin kai domin mu samu mu ci wannan zaɓen 2027, domin mu magance muku wannan matsalar tsaro da matsalar ilimi da kuke fama da ita a ƙasar nan tamu.
Yallaɓai, babban abin da yake damun mu a ƙauyen nan rashin karatu.
Kar ku damu, mu dai kawai haɗin kanku muke so, ku ba mu haɗin kai. Insha Allah dai mun ci zaɓen nan, za mu gina muku makarantu, kar ku damu.
Ba matsala, yallaɓai.
Yawwa, haka muke so, ku samu ku dinga ba mu haɗin kai. Insha Allah za mu canja muku rayuwarku, za mu canja muku gobanku, matasa za mu ba ku aikin yi, za mu taimaki iyayenku da ƙannanku da kowa naku, insha Allah.
Amma yallaɓai, wannan maganar 'yan siyasa sun daɗe suna kala wannan maganar, amma har yanzu ba mu samu wannan biyan buƙatar ba, yallaɓai.
Ai yaro, ba irin su ba ne mu da ka gan mu nan, dan mu muna ɗaukan ku tamkar 'yan uwanmu, don haka ya za a yi mu bari a cutar da ku? Ina, hakan ba za ta faru ba, sai dai in ba ma numfashi a duniya. Don haka
Wannan abun, yallaɓai, yaudara ce kawai ta 'yan siyasa. Tun muna 'yan ƙananu ake faɗa za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, kuma da kun samu kun hau mulkin ba uban da kuke iya mana, yallaɓai. Sai dai ku bar yaran mu su ta yawo a titi, ba karatu ba komai. Yallaɓai, wannan ƙaryaye mun gaji da su wallahi.
A mu Kar ku damu fa, mu fa ba kalar su ba ne, dan wallahi mu da gaske muke son ku, kuma za mu muku duk abin da muka faɗa wallahi.
Sau nawa ana gaya mana kala wannan abun kuma mu yadda mu zaɓe ku ɗin, amma ƙarshe sai ku zo ku watsa mana ƙasa a ido.
Kuma da laifin ku talakawa, ya za a ce mutum ya zo muku da abinci ko wata sutura, sai ka ce ya mai da ku 'ya'yan mayu, ku tashi ku karɓa, kuma kun san me kuka karɓa. Ai in zaɓe za ku, ku tsaya tsayin daka ku zaɓe saboda Allah, saboda Annabi, ba kuɗi ba komai. Amma kun zo an ba ku abin da bai kai ya kawo ba kun karɓa, kun san dole kuma ku karɓa a jikinku. To da kala wannan suke yaudarar ku, suke cutar ku. Amma mu gaskiya ba kalar wannan ba ne, dan mu mun ci ƙudurin aiki za mu muku.
Gaskiya ne yallaɓai abin da ka faɗa. Mu ma da laifin mu talakawa, musamman ma iyayenmu mata. Ina jin haushi in ga suna rububi wajen karɓar abincin nan, kuma bayan sun manta wahalar da suka ba mu shekarun da suka wuce, ko wannan ba sa tunawa.
Na ɗauko muku alƙawarin muddin na ci zaɓen nan, kowane matashi albashinsa sai ya kasance yana ɗaukan miliyan 10 10 a wata. Ne muku wannan alƙawarin, ku dai kawai ku dage, ku dai kawai ku dage ku danna mana ƙuri'unku, sannan ku tabbatar da ba ku ba mu kunya a gun zaɓen nan ba. Muddin muka ci zaɓen nan, ba ma iya ku ba, har iyayenku mata su ma mun ɗauki wannan alƙawarin, domin za mu tabbatar da duk ƙarshen wata wani abin yana shigowa su ma cikin akawun ɗinsu domin canja goben 'ya'yansu.
Yallaɓai, ni ma ina so in faɗi wani abun, yallaɓai. A ce makaranta tana nema ta gagari ɗan talaka. Haba yallaɓai, wannan wani irin zalunci ake mana a wannan ƙasa? A ce makaranta tana nema ta gagare mu saboda mu talakawa ne, babu yacce za mu yi.
Kar ku damu, za mu gina muku makaranta, sannan kuma za mu ba ku tsaro, za mu tabbatar da mun ɗauki nauyin karatun ku tun daga kan firamare har zuwa digiri. Ba ku da wata matsala, sannan kuma za mu sa ido a hakan ma idan kun gama makaranta domin wajen samun aikin da za ku yi.
Yallaɓai, ba na ji a jikina hakan za ta faru gaskiya.
Yaƙini za ku cire, ku sa ku ne za ku yi nasara a zuciyarku. Sannan ku taya mu da addu'a wajen yaƙar maƙiya wanda suke mai da ƙasar mu baya, wanda suke zaluntar mu, dan ba ku kaɗai ba, mu ma suna cutar da mu.